Wallahi wani abu ne yake bani tsoro kuma yake bani takaici a ɗan tsakanin nan. Anya malaman wannan al'ummar da muke ciki, anya za su bari al'ummar musulmin arewacin ƙasar nan ko na Najeriya gaba ɗaya, anya malaman nan za su bari al'ummar musulmi su haɗa kai guri guda? Abin akwai ban tsoro. Daga lokacin da aka tashi taron nan da aka yi a nan cikin garin Kaduna na malamai, ana ta murna, ana farin ciki, ana jin daɗi, duk ga ɓangarori sun haɗu guri guda, ga shugabanni daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, ga shugabanni daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata Abuja, duk da akan ce Izala ɓangaren Kaduna, ina nufin ɓangaren jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau, wancan kuma ɓangaren jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Duk ga sunan a wajen taron nan an haɗu ana gaisawa, ana sakan ma juna fiska, ana ma juna sallama. Bayan wannan ga shugabanni daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, manyan malamai, ga shugabanni daga ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, manyan malamai, ga sauran 'yan uwa daban-daban waɗanda masu 'yan uwa ne ahli sunna, ba sa ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi, amma dai malamai ne masu wa'azi. An zo ana wasanni, ana raha, ana nuna jin daɗi. Amma bayan an tashi daga taron, sai ga cin mutunci, sai ga zage-zage, sai ga aibanta juna, sai ga faɗin maganganu marasa alkhairi. Ni ban san yadda za a yi da wa'innan miyagun ɗabi'u ba. Ban san yadda za a yi da wannan miyagun ɗabi'u ba. Ni fa daga ranar da Allah ya nufa na gane shiriyan nan ba a hannuna take ba, a gurin Allah mai girma da ɗaukaka take, wallahi tun daga lokacin na fahimci wa'azin nan in na tashi zan yi iyakar ƙoƙari na ne in ɗau usulubin da aka ce shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bi, shi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi amfani da shi, tabi'ina da tabi'i tabi'in irin wannan usulubin suka ɗauka. Domin ni dai na gane faɗin miyagun maganganu masu nauyi na cin mutunci ko wulakanci ko aibantawa ba zai iya sa wani mutum ya shiryu ta dalilin wa'azina ba.